Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 13. Towel ya ɗaura mata, sai taɓa mata fanke yake yana murmushi. Fuskarsa wani irin annuri kawai take. Asma'u tana jinsa ta masa banza, don bata da ƙarfin ƙwatar kanta. Sai bin bango take tana tale ƙafa kamar 'yar kaciya. Yana bayanta sai kumshe dariyarsa yake, ganin bakinta ya mutu murus. Da alama ma zazzaɓi ke son kama ta, don sai rawar sanyi take. A kan sofa ya zaunar da ita, ya kwashe bedsheet ɗin da suka yi wa kaca-kaca. Ga jini da ta zubar kasancewar ta yarinya, ga fresh milk ɗinsu daga matata da suka yi ta ambaliyarsa. Wani ya shimfiɗa musu ya kwantar da ita, ko towel bata cire ba. Ya ja mata duvet, ba daɗewa baccin wahala ya yi awon gaba da ita. Shi ko toilet ya koma ya ɗauro alwala, ya zo ya tayar da sallah ta godiya ga Ubangiji. Sai wuraren 3:30 ya kwanta kusa da Asma'u, ya rungumo ta jikinsa bayan ya zare towel ɗin a hankali ya sa ta a jikinsa. Yana jin zafin zazzaɓin da ke jikinta yana ratsa fatar jikinsa, sai bacci take. Ko da ƙarfe 5 ta yi, Mahi ne ya farka a rikice jin wani mahaukacin feeling da ya taso masa, kamar bai taɓa yin komai ba. Ga Asma'u a kusa da shi ba komai a jikinta, haihuwar uwarta. Domin jikinta na ƙara hauhawar masa da yanayin da yake ciki. Kamar a mafarki Asma'u ta ji ana tsotsar bakinta a hankali. Ya cika hannunsa da luma-luman na shanunta, sai mulmula su yake cikin wani salo wanda mutum ba zai iya resisting ba. Asma'u ga zafin zazzaɓi a jikinta, sai kawai ta sakar masa kuka sosai. Yi take kamar za ta tsaga ɗakin, amma ina, Mahi baya ma jinta. Wata irin fitinannun tsotsa yake wa na shanunta. Tun Asma'u na kuka har ta koma tana miƙewa kamar mai farfaɗiya. Jin saukar harshensa mai ɗumi a ƙasanta, tsit kuka ya hece, sai ma wani irin miƙewa da take, wani irin daɗi ke ratsa kwanyarta. Ta manta wahalar da ta sha, sai ƙara tusa kan Mahi take, tana bashi access na yin komai. Ga wani irin ambaliyar ruwa da Asma'u take, Asma'u ba dai ni'ima ba. Mahi jin ta fara ihu kamar za ta kawo, gashi sai ambaliyar ruwa take, kawai ya shammace ta ya seta aliyarsa, bai tsaya wata wata ba, kawai ya anta ya ciki a karo na biyu. Wannan karon har mai gadi yana jin ihun Mahi sama-sama kamar rago. Gurnani kawai yake saki yana sa wa Asma'u albarka. Sai faɗi yake, "Husnati, I love you so much." Sauran maganar ma kasa fita take, sai ga Mahi yana hawaye. Asma'u kuwa an tafi duniyar suma, kusa da barzahu. Ko da Malam Mahi ya samu ya saki zazzafar madararsa, gari har ya fara haske. Asma'u ko bata san inda take ba. Gefenta ya faɗa yana mai da numfashi kamar wanda ya yi gudun mutuwa. Sai da ya daɗe yana mai da nishi kafin ya jawo hannun Asma'u yana faɗin, "I love you. Thank you for the melodious gift ever." Sai sambatu yake yana ƙara nanikar gangar jikin Asma'u. Jin shirun ya yi yawa ya sa ya buɗe shanyayyun idanunsa. Sai gani ya yi Asma'u ko motsi ba ta yi kamar gawa. Ga haske kaɗan da ya ratso ta windo ɗin ɗakin, alamun gari ya waye. Ai da wani irin sauri ya tashi yana mai da boxer ɗinsa. Idonsa ya sauka kan Asma'u zindir ba kaya, ga ta face-face cikin jini, gashinta a watse kamar ta mutu, lips ɗinta sun bushe. Damn, gabansa ya yi wata kyakkyawar bugawa. Ai da sauri ya ja jallabiyarsa ya mayar, da wani irin sauri ya faɗa toilet ya ɗebo ruwa, ya zo ya shafa wa Asma'u, amma bata ko motsa ɗan yatsanta ba. Kirjinsa kamar zai fashe. Ya ɗauko ‘'yar rigar baccinta ta jiya ya sanya mata. Ya koma ɗakinta a guje ya ɗauko hijab ɗinta ya sa mata. Ya ɗauke ta kamar ‘yar bebi ya yi hanyar waje da ita. Step uku uku yake takawa har ya sauka ƙasa. A nan ma ya ga makullin motarsa da ya yar a nan jiya. Ya ɗauka da sauri ya yi hanyar waje da gudu. Ya sanya ta a bayan motar ya koma ya kulle ƙofar falon. Ya dawo ya shiga motar ya tayar ya danna hon kamar zai tashi gidan. Mai gadi ya fito daga banɗaki wandonsa a hannu, da sauri ya buɗe masa. Da gudu ma ya fita kamar zai take mai gadin. Mai gadi yana ta al'ajabin wannan abu. Jiya yana ta jin ihu ihu har safen nan. Yanzu kuma gashi mai gidan ya fito a rikice, Allah sa da ya lafiya. Asibitin da ya buɗe mata fayil kwanakin baya can ya kai ta. Da sauri suka amshe ta aka yi ciki da ita. Wannan karon wata likita mace suka samu mai suna Dr. Zainab Alkali. Ita ce tsaye akan Asma'u ta mata duk wani taimako da ya dace. A taƙaice dai Asma'u sai da ta sha ɗinki huɗu. A ran Dr. Abace ta fito ta samu Mahi ya yi tagumi yana kallon wani wuri. Ya ma manta bai yi sallah ba. A ɗan fisge likitan ta ce, "Kai ne ka kawo Asma'u Muhammad ko?" Da sauri ya amsa da, "Eh likita, ya jikin nata, ta farfaɗo kuwa?" Taɓe baki ta ce, "Mu je ofis ɗina zan maka bayani." Tana gaba yana binta, jikinsa duk a sanye yake. Bayan sun zauna likitan ta dube shi ta ce, "Amma dai kai sabon shiga ne ko?" A ɗan ɗage shi ma ya dube ta.
Dan ya ga tana wani irin hura mai hanci. Ya ce, "Na me fa?" Kamar ta make shi. Da ɗan hasala ta ce, "Ina nufin kai sabon shiga ne a sex ko? Idan ba haka ba, ta yaya ne zaka afka wa yarinya ƙarama kamar wannan? Eh? Gashi ƙofar ta ƙarama ce, ka je mata kamar wani doki. Gashi nan ka ji mata rauni sosai, wanda ya jawo sai da muka mata ɗinki." Shi ma da wata irin masifafiyar murya ya ce, "Ita ɗin matata ce ai, ko akwai aya ko hadisin da ya min iyaka da kasancewa da matata ne? Ko kuma wani tsarin doka ya yi hani da hakan? Look doctor, ba faɗa na zo ki min ba. Kawo matata ne ki duba min ita, ki faɗa min damuwar da take ciki. Idan ba za ki iya ba, fine, sai na je wani wurin. Amma ba wai ki zaunar da ni kina min faɗa kamar wani ɗanki ba." Doctor ganin Mahiya ta so mata shi ma alamar ɗan zafi ne, sai ta sauko ta ce, "Ba wai faɗa nake maka ba, amma wannan yarinyar is too young to be handled this way. Ka je mata roughly, ka ji mata rauni fa sosai. Yanzu dole ka ɗan ɗaga mata ƙafa har tsawon kwana 7 zuwa lokacin insha Allah ta warke. Sannan kar ta dinga ɗaukar abu mai nauyi, don haka zai iya warware ɗinkin da aka mata. Yanzu ta samu barci, amma za ta iya farkawa nan da azahar. Da ta farka a bata tea mai zafi, sai a bata wani abu haka marar nauyi ta ci. Insha Allah za mu sallame ku zuwa gobe. A sanye Mahi ya ce, "Thank you, doctor." "You are welcome. Ga maganinta an rubuta yadda za ta sha su. Sai wannan again za ta dinga shafawa a gurin har Allah ya sa ta samu lafiya. Sannan ta dinga shiga ruwan ɗumi kamar sau uku a rana. Allah ya sawwaƙe. Amin." Ya amsa ya tashi ya fita. Ya shiga ɗakin da take, sai barci take, da gani ka san na wahala ne. Agogo ya kalla ya ga 12 saura. Da sauri ya fita daga asibitin gaba ɗaya, gida ya koma ya yi wankan tsarki, ya yi na sabulu. Sannan ya shirya cikin wani lallausan yadi mai shegen kyau da tsada. Kalar sararin samaniya, sai kamshi yake. Ya cire zanin gadon na biyu da ya ɓaci, ya sa a washing machine. Ya sauko falo, tea kawai ya sha, duk hankalinsa na kan Asma'u kar ta farka baya nan. A gaggauce yake komai. Fitowa ya kulle ƙofar falon ya ɗau motarsa. Direct gidansu ya nufa. Ya samu Hajiya Yaya a falo mom ɗinsa, ya gaishe su ya ce, "Mom, dama Asma'u ce bata ji daɗi ba, tana asibiti. Yanzu ma can zan koma, na biyo ne in faɗa miki dama. Idan da wani abu mara nauyi haka, sai a ɗan bani na tafi mata da shi." Ya faɗa yana sunkuyar da kai. "Subhanallah," shi ne abin da mom ta furta. Ta ce, "Me ya same ta? Tun yaushe ne bata da lafiya?" Kan Mahi a ƙasa ya ce, "Dama jiya ne, a'a, yau ne ta tashi da zazzaɓi, shi ne na kai ta asibiti ɗazun. Yanzu ma can zan koma, shi ne na zo na faɗa miki, sai na karɓi abincin na je mata da shi. Tun jiya bata ci komai ba." Wuf Hajiya Yaya ta amshe zance. "Muhammada Rasulullahi, yo ko da na ji, na san ka daɗe da cika 'yar mutane da iska. Yo wannan sankama da kuke wa juna uwa dangin ayu, na san arina. To wata nawa ne cikin? Wallahi Rashida baki ga yanda ɗan nan yake sankame 'yar yarinyar nan ba. Gata da wasu mahaukatan nonuwa da ɗuwaiwuka kamar tuwon 'yan fursuna. 'Yar banza, ita kuma ki ga ta yi lub a ƙirjin wannan basan wudin. To tashi mu je na yi jinyarta, ai ba a bar ta ita kaɗai ba. Allah sarki ma'ulele, na san ƙirjin nan sun ƙara huci, sun cika sun yi danƙam. To ai da ke ma jika na ba rago ba ne." Mom dai shiru ta yi ta sauke kai saboda kunyar zancen Hajiya Yaya. Ita ko ko kaɗan ba ruwanta, sako zance take duk yadda ta zo mata. Mahi kuwa wata uwar harara yake sauke wa Hajiya Yaya. Aiko ta rama, ta wani cire kai gefe ta ce, "Ɗan gidan Mu'azu, ko za ka yi bindiga sai na je asibiti na yi jinyar Ma'u mai malamalan duwawu." Mom bata ce komai ba ta tashi ta fita. Part ɗin amaryar Alhaji Mu'azu ta ji ta faɗa mata matar Mahi bata da lafiya, tana asibiti, ko za ta samu zuwa ta ganta? Da sauri ta ce, "To in bata je ba waye zai je? Bari ta samar mata ɗan abin taɓawa marar nauyi sai su tafi." Da to mom ta amsa ta faɗa mata dama abincin ya zo ansa. Ta fita ta ce bari ta turo sanan, dan gashi can suna ta drama da Hajiya Yaya. Part ɗin ta koma ta samu Hajiya Yaya sai zuba take, Mahiya mata banza. Ta ce, "Ka je can part ɗin antinku, ka amshi abincin, Allah ya sawwaƙe." Ta jiyo ta cewa Hajiya Yaya wacce ta sha uban mayafi, wai za ta bi Mahi asibiti ta yi jinyar Asma'u. "Hajiya Yaya, barin shiga kicin, me kike so a dafa miki? Ko yau ma a miki farfesun kayan ciki kamar jiya?" Hajiya Yaya ta wani kanne ido ɗaya alamar tunani. Ta ce, "Ko ma me ki dafa zan ci idan na dawo. Kin ga yanzu fita zan yi. Idan ta kama za mu kwana ne sai ki aikon da shi can Hasta Palace." Wato hospital take nufi. Mom dai bata kuma cewa komai ba ta wuce ta bar su. Tana shigewa kicin Mahi ya fita zai wuce part ɗin anti amarya. Idon sai ya sauka akan Shukuriya da Lamir a cikin yar hot ɗin nan da ake yi a cikin gida ta shaƙatawa. Lamir sai wani gatsi ne yake yana yarfe hannu. Sadab sadab da shi kamar ɗan dankalin Turawa. Gashi ya sha ƙananan kaya masu shegen kyau. Fatarsa sai sheƙi take kamar mace saboda hutu da rashin shiga rana. Dan dai Lamir duk uzurinsa in dai ana rana baya fita, Wai zazzaɓi take sa shi. Shukuriya kuwa ta ce a baya don ita duk kayanta a baya sun fi yawa. Ta wani kame a kujera kafa ɗaya kan ɗaya, kamar ita ce namijin. Fuskar nan sai murmushi ake, wai fira ake a nan. Mahi bai san sanda dariya ta kama shi ba, amma ya daure. Murmushi kawai yayi. Ya zo zai wuce, Shukuriya ta ce, "Hi bro, ina wuni? Ya Anti Asmi?" "Lafiya." Shi ne kawai amsar da ya bata. Ya ba wa Lamir hannu su yi musabaha. A saiɓance da ‘yar shagwaba Lamir ya miƙa masa lallausan hannunsa. Ya ce, "Assalamu alaika ya bro." Yana turo baki. Mahi bai san sanda dariya ta kubce masa ba. Kaɗan ya gimtse fuska ya wayance. Ya ce, "Amin wa alaikas salam. Ya aiki, ya kwana biyu?" Lamir ya ɗan kalle sa yana wani basarwa. Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Mahi dai ya ga zai yi abun kunya. Dan ya ci gaba da tsayawa kallon Lamir, to fa zai iya barkewa da dariya. Sai kawai ya yi part ɗin Anti Amarya da sauri, yana shiga ya samu tana shirin fitowa. Hannunta riƙe da katon basket guda biyu da flask. Sabirin ta riƙo mata za su fito. Da sauri ya amsa yana gaishe ta da ladabi da fara'a. Ta amsa tana cewa, "Ashe Asma'u bata ji daɗi ba?" Da eh ya amsa ya gaba, ta biyo sa a baya. Suka fito compound ɗin gidan. A boot suka ajiye kayan abincin suka shiga. Har Mahiya tayar da mota sai ga Hajiya Yaya ta fito zani a hannu. Tana sababin zai tafi ya barta bata je jinyar Ma'ule ba. Salon mutuncin Mu'azu ya zube. Ga wannan zabiyan ɗan uwan Ma'u ƙawar Innati. Salon ya je ya faɗa ya ce ba sa kula da Ma'u? To ba da ita ba, maza a buɗe mata, sai ta bi su. Ta yi bake-bake a gaban mota, Mahi haushi kamar ya make ta. Anti Amarya ce ta fito ta ce, "Hajiya Yaya, zo na buɗe miki ki shiga." Bayan mota aka buɗe ta shiga. Mahi kamar ya fasa ihu, wannan tsohuwar tana shiga masa hanci. Shi babban damuwarsa idan ta je ta fahimci abin da ya faru, to ya san duk duniya sai sun ji. Haka take zance kamar BBC ba rufi. Ko da suka iso asibitin ta farka har an cire mata ƙarin ruwan. Wata nurse ce zaune kusa da ita da waya a hannunta. Wayar nurse ɗin Asma'u ta ara, ta kira Anti Mero ta ce ga ta asibiti ba ta da lafiya. Anti Mero ta tambaye ta sunan asibitin, nurse ta faɗa mata. Ta faɗa wa Anti Mero ta ce ga ta nan zuwa, saboda ita gaskiya ba ta riƙe numbar Mahi ba. Kuma da ta farka tun ɗazu ba ta gan shi ba, shi ne da wannan nurse ɗin ta zo cire mata ruwan da ya ƙare. Ta ari wayar nurse ɗin ta kira Anti Mero. Da sauri Mahi ya ƙara so gaban gadon yana mata sannu, tare da tambayar jikinta. Asma'u ta wani cire kai gefe, wai fushi take tun da ta farka baya kusa. Ga wahalar da ya gana mata jiya. Hannunta ya riƙo cikin ƙasa da murya, ya ce, "Haba Husnati, my honey pot, ki haƙuri, na je haɗo miki abin da zaki ɗan ci ne." Baki ta turo ta ce, "Hmm." Hajiya ya ce ta shigo bakin ta rangaɗe da sallama. Faɗi take, "Ina ma ulelen? Shi kenan ‘yar dunkular yarinyar nan mai kama da kwalbar Maltina. Ciki ne da ke ko? To sannu, ya jikin, Allah ya raba lafiya. Kin ganni nan takanas na zo jinyarki, ko birikitis ban yi ba." Wato breakfast take nufi. Iyaka ta shayi kofi ɗaya da ɗan fallen zufan ƙato, wato biredi, sai ƙwai felle biyu. Kin ko ga ba wani abin kirki na ci ba. Ko cikanki ba wanda ya ce mata. Ganin haka sai ta ja bakinta ta tsuke, tana gunguni ƙasa-ƙasa. Anti Amarya ce ta ce, "Sannu daughter, ya jikin? Hope kin ji sauƙi." Zuro kafafunta ta yi za ta sauko ta gaishe su. Da sauri ta rintse idonta tana yamutsa fuska. Da sauri Mahi ya maida ta ya zaunar da ita a hankali, yana faɗin, "Sorry." Anti Amarya ce ta saurin faɗin, "Careful daughter, ba sai kin sauko ba kin ji? Sannu, Allah ya sawwaƙe." Asma'u ce ta ce, "Zan yi fitsari da alwala, ban yi sallah ba, kuma duk jikina ciwo yake." Anti Amarya ta ce, "To bari ki fara yin brush, ki ɗan sha tea yadda za ki ji ƙarfin yin wankan." Brush ta fara yi da sabon brush ɗin da Mahi ya siyo a wani bowl. Tea mai kauri sosai da zafi, Anti Amarya ta haɗa mata. Asma'u jiki na rawa ta shanye tas. Anti Amarya ta ce, "Bari in taimaka miki ko sai ki ɗan watsa ruwa ƙila ki ji daɗin jikinki." Dan su ba su san ainihin abin da ya samu Asma'u ba, ɗauka suke laulayi take. Dan ba su yi tunanin tsawon wata 6 da kwanaki a ce Mahi bai san matarsa ba. Da sauri Mahi ya bar ɗakin, dan ya san yanzu ne za su san dalilin ciwon na Asma'u. Anti Amarya ta ce, "Daughter, sako na haɗa miki ruwan wankan." Shiru Asma'u ba magana sai motsi. Sake maimaitawa Anti Amarya ta yi, sai Asma'u ta fara hawaye cikin sanyi da rawar murya. Ta ce, "Ba zan iya ba." Anti Amarya ta ce, "Kamar ya, kafar na miki ciwo ne?" Da sauri Asma'u ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, kafa ta ke ciwo." Anti Amarya kamar ta so fahimtar wani abu dangane da yanayin Asma'u, da yadda take sunkuyar da kai ga hawaye tana yi, amma don ta tabbatar sai ta ce, "To sauko a hankali, kawo hannunki barin taimaka miki." Asma'u ta miƙo hannunta cike da dauriya, ta sauko ƙasa ta tsaya da ƙafafunta. Rintse idanu ta yi, wanda Anti Amarya na lura da yanayin Asma'u, ga kuma ɗan jini da ta gani a bayan rigarta.
Da inda ta zauna. Nan take ta fahimci dalilin ciwon, ta kuma shiga tsananin mamakin wai sai yanzu Mahi ya maida Asma'u mace. Lallai ta ga ƙoƙarinsa. Mace kamar Asma'u ba abin da namiji zai ƙyale ba ne. Amma da ta tuna yadda aka yi auren, sai mamakin nata ya ragu. Ta ce, "Zauna dauta, ina zuwa." Banɗakin ta koma ta haɗa ruwa masu ɗan zafi sosai. Ta dawo ta kama Asma'u a hankali suka shiga toilet ɗin. Gashi mai sunan gashi Anti Amarya ta yi wa Asma'u ba ƙeta. Sai da ta tabbatar raɗaɗin da take ji ya ragu sosai, sannan ta bar ta ta yi wankan tsarki da na sabulu. Aiko ta ji daɗin jikinta sosai. Ɗakin anti ta dawo ta gyara wurin da Asma'u ta ɓata. Hajjiya Yaya tana ta gyangyaɗi akan kujerar roba da ke ɗakin. Duk bidirin da ake bata san an yi ba. Wai ita da ta zo jinya amma ta koma gyangyaɗi. Asma'u ce ta fito ba laifi tana taka kafar amma a hankali. Ta zauna bakin gado, sai ga Mahi ya dawo da kayanta a 'yar jaka, sai sun kui da kai yake. Kallo ɗaya yawa Asma'u ya sauke kai, ganin ta ɗaure da towel ƙarami ga kafarta kamar kwalba sai shanin take. Ga ruwan wanka a jikinta bai gama tsanewa ba. She looks so sexy. Doguwar riga ce peach ya ɗauko mata, sai pant, ko bra bai ɗauko ba. Sallaya ta hau ta yi sallah a daddafe. Farfesun kayan ciki da ya ji kayan ƙamshi anti ta zuba mata. Sai fatan dankalin Turawa ya ji alayyaho da su karas, green bean da sauransu. Ƙamshin ya sa Asma'u tuna irin yunwar da take ji. Sai da ta cinye farfesun duka, ta ci faten kaɗan sannan ta sha maganinta. Tana cikin shan magani sai ga Anti Mero da Anti Zainab sun yi sallama sun shigo. Idon Anti Zi kyam akan Asma'u. Ai nan da nan ta gane haƙonsu ya cimma ruwa. Ɗan mitsinin Anti Mero ta yi wacce suke gaisawa da Anti Amarya da Hajiya Yaya da ta tashi jin shigowar mutane. Bayan sun gaisa ne Hajiya Yaya ta ce, "Wallahi kun ganta nan, ta ƙi ci ta ƙi sha saboda laulayi. Kai, wannan cikin yana wahalar da ke. Sannu kin jima ulele? Nan fa muke tun uwar sahiya muna jinya. Kin ganni tun ɗazu nake jan carbi ko Allah ya sassautawa wannan yarinya. Amma tana jin jiki kam. Laulayi ba daɗi, ƙila ma 'yan biyu ne ko uku." Kallonta kawai Asma'u take jin wannan azababbiyar ƙarya irin ta tsohuwa Hajiya Yaya, wai ta ƙi ci ta ƙi sha. Ita da ta share kusan filet biyu, lalle Hajiya Yaya sai dai a barta. Bayan la'asar aka ba su sallama. Direct gidan su Mahi anti ta ce ya wuce. Gaban Mahi sai da ya faɗi, amma ganin su Anti Mero sai bai ce komai ba. Part ɗinta ta wuce da Asma'u, don ta fahimci har da ɗinki aka mata daga yanayin tafiyarta. Gefe ɗaya kuma, anti ta ja Mahi ta ce masa, "Kaga, ka bar yarinyar nan a nan har ta warke, ba sai kowa ya san me ke damunta ba. A bar shi akan laulayi kawai take, idan ta warke ni da kaina zan raka ta har ɗakin ta, kaji ko? Sannan Hajiya Yaya har yanzu bata fahimci ciwon mai Asma'u ke yi ba. Don haka mu bar shi a tsakaninmu matsayin sirri, kaji ko son?" Shi dai Mahi kansa a ƙasa yana saurarar ta. Ga kunya ta gama lulluɓe shi ganin ta gano ciwon mai Asma'u ke yi. Ga wani takura da yake jin kansa a ciki na ɗauke masa mata da aka yi. Shi fa wallahi sai yanzu ya san yayi missing sosai. Da ya bar Asma'u har ta yi tsawon wannan lokacin a gidansa bai more tukunyar zumarsa ba. Sai bai ce komai ba, ya dai gyaɗa mata kai sannan ya ce, "To, zan bar ta ɗin a nan, Allah ya sawwaƙe." Daga jin maganar ka san bata kai ciki ba, amma anti ta yi fuska ta yi kamar bata gane ba. So Anti Mero ne suka shigo part ɗin, don dama da suka shigo gidan, part ɗin mom suka wuce su da Hajiya Yaya. Yanzu ma sun zo su ƙara ganin jikin Asma'u ne sai su tafi. Suna shigowa Mahi ya tashi ya tafi bayan sun ƙara gaisawa. Anti Amarya ce ta ce musu su shiga, ta nuna musu wani ɗaki wanda Asma'u ke ciki, ta shiga kicin ita kuma. Suna shiga ɗakin suka ga Asma'u ta kwanta ta wani ɗage ƙafa ta ware sak ‘yan kaciya. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jali.